قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا وحبيبنا ومولانا صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, أحييكم بتهية الإسلامية المباركة الآطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir da muke gabatarwa a wannan masallaci, wanda yau muna 6 ga watan Ramadan cikin ikon Allah. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya sa abubuwan da muke karantawa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Insha Allahu ta'ala muna karatu a cikin wato ainihin Suratu Ali Imran. A jiya mun tsaya ne akan aya yake magana, ayan da take magana akan wato ainihin bayan Allah na ƙwarai yadda suke neman gafara a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yau za mu tashi. A jiya mun tsaya akan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye wa mutane na wato ainihin ni'imomi iri-iri. So Allah Maɗaukakin sarki a cikin hikimarsa ya sanya wa'annan abubuwan, sai kuma ya ce a ƙarshe samun lahira da makoma mai kyau shine kusan kan gaba. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na 15 inda yake magana qul a'udhu nabiyukum bi khairin min dhalikum lilladhina taqaw inda rabbihim. Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Allah ya ce duk waɗannan abubuwa da aka tanada su aka ajiye su, Allah ya ce ba zan ba ku labarin abin da ya fi haka alkhairi ba. Lilladhina taqaw, Allah ya ce ga waɗanda suka tsoraci ubangijinsu. Lilladhina taqaw, wanda suka tsoraci ubangijinsu, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, jannatun, Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu aljanna. Allah ya tanada musu aljanna wanda tajri min tahtiha al-anhar, ƙorama ke gudana a ƙasanta, khalidina fiha, Allah ya ce da su dawwama a cikin wannan aljanna, idan an shiga ba a fita. Wa azwajun mutahharatun, Allah ya ce a cikin gidan aljanna akwai mata tsarkaka, ba irin mata mu na nan duniya ba wanda suna shiga bayan gida, suna bayan gida, suna fitsari, suna haila, suna yamajina da sauransu. Duk waɗannan matan aljanna ba sa wannan. Shine wa azwajun mutahhara, da mataye wanda suke tsarkaka. Wa ridwanu min Allah, da kuma samun yardan Allah. Shi wa ridwanullahi huwal akbar, yardan Allah girmansa ya fi shiga aljannan daɗi, kamar yadda kuma ganin Allah ya fi mene, ya fi shiga aljanna daɗi. Sai Allah ya ce wallahu basirun bil ibadi, a Ubangiji Allah madaukakin sarki wato ainihin yana kallon bayi akan duk abin da suke aikatawa. Kazalika kuma wannan alkawari ne wanda ya musu, wanda zai cika musu. Aljanna, Allah madaukakin sarki ya sanya aljanna ita ce makoma na dukkanin wanda ya aikata aiki mai kyau. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Baqara ya tabbatar da cewa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat, Allah ya ce kai bushara ma waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai, anna lahum jannat, Allah madaukakin sarki ya sanya musu aljanna wanda sun shiga khalidina fiha, da su dawwama a cikinta, wa azwajun mutahhara, Allah ya sake maimaitawa a can, kullama ruziqu minha min samaratir rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Duk lokacin da suka samu wani abu na arziki da Allah ya azurta su da shi, sai su ce wannan ai irin su aka ba mu a dazu. Allah ya ce a'a, wa utubihi mutashabiha, muna zuwa da abun ne suna kamanceceniya da juna. A gidan aljanna ne aka ga apple kusan kala 10, kowanne ɗanɗanonsa daban ne. Amma a nan kana da apple kala ɗaya ne. Haka idan lemu ne da aka ga kala kala, wannan sai ka zata lemun ne, in ka sha ka ji ai ɗanɗanonsa ba irin na wancan ba ne. To haka ne, shine wa utubihi mutashabiha, Allah ya ce za mu zo musu da su suna kamanceceniya da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, a ciki akwai mata waɗanda suke tsarkakakku. Mata tsarkakakku wanda ba sa rashin kunya, ba sa raban gadon ka tun kana yawo, sannan kuma ba sa rashin mutunci, ba sa sawa maza hawan jini, babu hawan diwa, babu komi da ka sani, babu tunanin yadda za a yi da cefane, babu karan hanci akan cefane bai cika ba, babu hayagaga akan kuɗin omo, duka wannan ya riga ya kare, duk a nan ake barin wannan. Shine wa azwajun mutahhara, mataye wanda suke tsarkaka kenan. Sai Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun, sannan in sun shiga ciki za su dawwama. Idan an shiga aljanna, Allah madaukakin sarki idan ya sa 'yan aljanna sun shiga aljanna, a lokacin Allah madaukakin sarki zai sa ai masu wani mai kira yi kira, a zo da wato ainihin mutuwa ga ta nan, za a zo da ita a siffa irin na rago, a danne ta, a yanka ta. Allah madaukakin sarki sai ya ce to 'yan aljanna Yanzu ku tabbata aljanna ba fita ba mutuwa. Haka kuma ƴan wuta ku tabbata a cikin ta babu fita. To abubuwan da suke cikin aljanna Allah ya tanada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Bukhari ya rawaito, ya ce a cikin aljanna akwai ma la ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala bali rajulin, ala bali ahadin minkum, ko ala bali rajulin minkum, kunnan ɗayan ku ko tunanin ɗayan ku bai taba zuwa masa kan ya hango ya hararo ya gidan aljanna yake ba. Kawai sai ka je malam, sai ka je. To ita kuma aljanna tana samuwa ne ga wanda ya aiki. Dole sai an yi aiki. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Ya kamata masu gasa su yi gasa akan haka. To amma akwai daraja guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala aljannata salasa marratin qalat aljannatu allahumma adkhilhu aljanna. Hadisi a cikin Musnad Imam al-Hakim. Yace duk wanda ya roki aljanna ya ce ya Allah ka sani a aljanna so uku, aljanna da ta ce ya Allah ka sa wannan a ciki na. Wa man istajara minan nar, duk wanda ya nemi tsari daga sharrin wuta ya ce ya Allah ina neman ka tsari daga sharrin wuta so uku, wuta da ta ce ya Allah ka tseratar da wannan daga sharri na. Yawa. To saboda haka idan an shiga aljanna, Allah Maɗaukakin sarki zai gadar wa 'yan aljanna da aljanna, 'yan wuta su ma gadar musu da makomansu na wuta. Allah ya kare mu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'maluna. Ita ce aljanna wanda Allah zai gadar muku da ita sakamakon abin da kuka mene kuka aikata. A suratul mu'minun ya ce ulaika humul warisuna, wayannan su ne magada. Wani irin gado da su yi? Alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun, wanda za su gaji aljanna. Allah madaukakin sarki zai ba su aljanna kuma za su dawwama a cikin ta. Yawa. In ba aljanna ba babu inda zaka ga qutufu hadaniya, abin da ake yanka daidai ne yana zuwa daidai da iya abin da kake so. Kana kwance ne kana bukatan apple, to ba tashi da kai ka je ka nema ba, a bishiyan apple din ne kawai zai saito a saitin mene kan gadon ka ka yanka. Duk abin da ka bukace shi kawai gashi nan ne mene ganin ido. Wannan sai a aljanna. A aljanna ne duk abin da ka gani na wato ainihin karamci ne da mutunci, illa kilan salaman salama, babu wani wahala da ka same shi. In rago ne gashi nan na tafiya ne, a soye kake buƙata to soyayyen gashi nan. Duk wani abin da kake buƙata in ba aljanna ba babu inda da ka samu wato ainihin famfo wanda yake na kindurmo ne, famfo na mene, na zuma, sai gidan aljanna wannan. Yawa. Fiha anharun min ma'in ko ghairu asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu.
وأنهار لم يتغير طعمه وأنهار من ماء غير آسن وأنهار لم يتغير وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Wa anharun min khamrin anharun min jayyid. Akwai wato ainihin kogi-kogi ne da aka samu, zaka ga kogin zuma, sai a gidan aljanna ake ganin wannan. Ana ai babu yadda da ka aje kogin zuma, ba zai yiwu ba. Yau haka kuma kogin kindurmo sai a gidan aljanna. Haka kuma kogin giya, giya irin na gidan aljanna. Yawa, giya irin na gidan aljanna. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya saka. Kuma aljanna za a shige ta kamar wanda suke tambaya, to yanzu mutumin da ya rasu, matan da ta haifi ta auri maza kusan shida suna rasuwa, to ya za a yi da aurenta? Ta samu kanta a gidan aljanna. To ai aljanna da kake gani, wannan maganan kishi da tunanin dan uwa na ba zai aure mun mata ba, duk a nan duniya yake yin sa. Gilli ne da hasara da yake cikin zuciya. Allah kuma ya sa idan ka tafi aljanna, wa nazana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce wa naza'ana ma fi sururihim min gillin, duk wani abin da ka sani a cikin zuciya na gilli, hasada, hikidu, bakin hali, duka a nan ake barinsa. Saboda haka idan Allah madaukakin sarki ya sa kana bukatan irin wannan matan, to Allah na iya halitta maka ita ya baka ita, ba wani abu ba ne. Shi Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin haka. Irin ta kake so komi da komi, to za a halitta a baka. Ballantana mala ana maganan matan gidan aljanna, wa hurun ayn ka amsalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa Yawa, mata ne wanda lam yatmishunna insun qablahum. Ana maganar lam yatmishunna insun qablahum wala jan, kuma yaushe zaka je kai magana akan wani wanda maza shida suka abin da suka zauna tare da ita? Ga matan gidan aljanna lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Ba wani dan adam ko wani aljani ma da ya taba ganin su. To aka gaba ta wannan kake yi ba malam, wanda aka zauna a nan aka jigata maza shida, ai fa lillahi alhamdu, aje can a karata, ko ba haka ba? Yawa, tun daga matan aljanna nan wa hurun ain shine. To saboda haka in ma kana buƙata, in ita ce an ce za a bata zabi, a bata zabi akan wa take so. Idan ta ce kai take so, magana ya kare, kuma wa'ancan duk ba za su ji komai a zuciyarsu ba, saboda wannan gillin a nan duniya ake samun sa. A can idan an je kuma mene? Babu wannan. Idan kuma duk kuna buƙatar salo ne da kala irin nata, Allah na iya halitta duka ya baku. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Yawa. To karo na gaba, ko in ce abu na gaba, shine abin da ya shafi wato ainihin ita gishi kan shi gidan aljanna din. Gidan aljanna Allah madaukakin sarki ya sa matalaucin gidan aljanna, talakan gidan aljanna shine da ba shi wannan duniyan kamar so 60. Ba fa jihar Bauchi ba malam, duniya kamar so 60 shine talaka. Yawa, ina ga ko angon naka baka so 60 ai eh yawa, iya kare kukanka kenan dai. Babu maganan cewa yaya zan yi da iyalai, babu maganan duka wannan batun babu shi. Yawa. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi irin tagomashin da ke gidan aljanna, da ya duba sai ce kullu ummati yadkhulul aljannata illa man aba, ce kowa zai shiga aljanna sai wanda yake a cikin al'ummata. Sahabbai suka duba irin wannan tagomashi da arhamalan, a ce kuma mutum ya ki shiga aljanna. Ya ce ƙwarai da gaske, man ata'ani da kala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun biyayya ya tafi aljanna, wanda ya saba mun fa kaga ya ki shiga kenan. Imamul Arifi ya ce idan ka ga musulmi a wuta me ya kai shi, tambaye shi kace karambani, karambani. Dan Allah madaukakin sarki bai wuta dan musulmi ba. Ka duba ka gani, laifi fa za ka yi, idan kai laifi ka saba wa Allah, laifi ɗaya za a rubuta, kuma sai an jira a hakan ma za ka tuba kafin a rubuta. Idan ka tuba fa sai a juya wannan laifin da kai din, a ninka ta zuwa ninki lada 10, a ninka 10 nan so 700. Allah dai yana so dole sai ka je ina cikin nufinsa sai ka tafi aljanna. Amma duk da haka da yake ɗan adam sai a hankali malam, wallahi akwai mutumin da sai aikin sharrinsa ya yi rigayi mene, ya yi rigayi alkhairinsa. Shi yasa malam mai ahlari ya ce fa ya tula buka'ihim, ya ce yi mamakin tsawon kukansu, wa ya hasratahum kai, ya ce yi mamakin nadamansu, wa ya tula buka'ihim, yi mamakin tsawon kukan da za su yi ran tashin alkiyama, yau malkiyama ta ranar alkiyama. Wallahi duk wanda bai biyayya wa Allah da manzansa ba ya shiga uku. Laifi za ka yi, Allah Maɗaukakin sarki da yake yabo akan mutanen kirki, walladina la yaqtulu, a cikin suratul furqan wannan Allah madaukakin sarki yake cewa wayannan alladina wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Na'am.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Na'am. Allah madaukakin sarki da yake faɗan siffofinsu da ya ɗauko har zuwa da wallazina wa'anda allazina la yazununa, wanda ba sa yin zina, wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan ko fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wa'anda idan suka yi mummunan aiki, mummunan aikin Allah sai ya juya shi ya mai da shi mene? Kyakkyawa. Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai yawan gafara ne. To ka duba ka gani, mummunan aiki ɗaya za a juya shi a ninka shi so ninki 700, amma duk da haka sai ka tafi samu wanda zai tafi wuta. Shi yasa akwai wani professor a abin nan wato ainihin professor ne a ɓangaren falsafa, philosophy, yake cewa idan ya tashi zai yi muku exam sai ya faɗa muku duk amsan da zai fito.
A exam din sai ake tambayar, ake challenging ɗinsa akan me yasa haka. Yace a'a, ya ce ai duk jarabawan da Allah madaukakin sarki exam din da yake wa mutane a duniya, babu wata exam da jarabawa Allah madaukakin sarki ya sa wa mutanen duniya face sai da ya ba su amsansa. Amma duk da haka babu wanda, akwai wanda za su faɗi. Yace haka ko rubuta amsa ne akan allo akwai bai faɗuwa ajin nan.
Ko wanda bare kwafa daidai ba.
Kuma wallahi sai ya samu wanda ba zai tsallaken ba mala.
Sosai.
Yawa, ya ce ba wani exam da Allah madaukakin sarki ya ajiye shi a nan gidan duniya face sai da ya ba da amsansa. Amma har a yau, har a jibi akwai masu faɗuwa. Yawa, to haka ne. Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. To aljanna haka ne, Allah madaukakin sarki ya sanya aljanna gidan daɗi ne, gidan nutsuwa ne. Kuma sannan kowa zai samu aljannan nan amma in ya so, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Duba kawai fa, alola kawai zaka yi. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Manzo Allah ya ce wallahi sai an buɗe ma kofofin aljanna guda takwas, ka shiga ta yanda kake so. In ka fito daga gida, duk taku ɗaya inda alolanka zaka zo masallaci ba, duk na dama sai an rubuta lada, na hagu sai an goge zunubin da kai. Amma duk da haka sai ka samu masu tafiya wuta fa.
Sosai.
Alolan da ka zo kai malam, lokacin da kai alola kana wanke hannunka, zunubin hannu Allah zai wanke shi in babu ganganci. Na baki Allah zai zubar da zunubin bakinka in banda cin naman wani, ka je ka nemi gafararsa. Na tafiya Allah zai goge in dai tsakaninka da Allah ne, kana alola Allah na wankewa. Dan dai Allah madaukakin sarki cikin hikima sai yana so sai ka je aljanna. Amma duk da haka mene sai ka samu mene da haya yan wuta duk da haka. Yawa. To malam, akwai rashin arzikin da ya wuce in ce akwai wani mawaki a nan Najeriya ɗan arewa da ake magana saboda ya kwashe kayansa gaban annabi, wai cewa yake ana masa magana akan waƙan batsala da ya fito da shi tsirara tsirara, da yake fito da mata yana rungumansu a cikin waƙoƙinsa. Aka masa magana akan cewa ya bar wannan abun, annabi ya hana, ya ce a daina kawo masa annabi a cikin sana'arsa. Ka ji tsinanne. Eh, ka ji tsinanne, tsinanne. A daina kawo maka cikin annabi cikin magananka, kuma ka zo kake rayuwa da al'umman annabin. To al'umman arewa al'umman annabi ne. Al'umman arewa al'umman annabi ne. In baka bukatan a kawo maka annabi cikin sana'arka, ka koma can America. Su ne ba al'umman annabi ba, su sun zaba, su ba mutanen annabi ba ne su. Amma mu nan wallahi mu al'umman annabi ne. Ka tambayi ƙasar arewa, da ta ce maka ita musulma ce. Yawa, ka tambayi ƙasar arewa. Yawa, yawa, can ya je ya yi la'anansa kenan. Shine ka ce ya daina kawo maka maganan annabi. Kai yanzu kana tsama duk abin da babu annabi a ciki, kai kana ganin ya kamata ka zauna a cikinsa? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Yawa, saboda kawai ka fito neman kuɗinka, kai neman kuɗinka sa a gaba. Barna. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna. Shine mawaka. Mawaka Allah ya ce babu mai bin su sai rafkananne, suna faɗan abin da ba sa iya aikata shi. Yawa, ka fito da waƙa na la'ana, rawa irin ta masha'a. Yawa, ka zo ka ce wai kar a gaya maka maganan annabi, kai ka rasa maka annabi a cikin sana'arka, sai ka bar musuluncin, sai ka bari. Musulunci bai bukatan irin ku yame yame, gayyan tsiya, arna a idi. Musulunci bai bukatan irin ku. Yawa, musulunci ne wanda ya yi shi ne. Yawa, wannan shi ne. To shine idan ɗan adam ya riga ya nisa, to baya jin kira, baya jin kira ƙwarai da gaske, bai jin kira, bai jin kira. Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu. Ai bari ka ji in gaya maka, inda arewacin Najeriya ne, ba wani abin da zaka yi shi da zaka ce zaka cire annabi a ciki, saboda waɗanda kake so ka musu su kalla su al'umman annabin ne, su al'umman annabin ne. Ko da kuwa fasikai ne da su je su kalle ka, amma dai su sun yarda suna cikin al'umman annabin. In kai ka cire kanka. Yawa, Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. To shine Wallahu basirun bil ibadi. Ubangiji Allah madaukakin sarki yana kallon bayi gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin aljanna akwai kaya na jin daɗi, kuma Allah madaukakin sarki shi ya tanada wa bayi abubuwan da yake akwai. Dangane da abin da ya shafi wa azwajin mutahhara, mata tsarkaka hatta a nan gidan duniya, hadisi ya tabbata wato ainihin a cikin Bukhari da Muslim a kitabun nikah ko kuma babun nikah da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne dan abu huɗu: limaliha, ko dai ya zama mutum ya aure ta dan dukiyanta, wali jamaliha, ko dan kyawunta, wali hasabiha, ko matsayinta ko dangantakanta, wali diniha, ko kuma dan addininta. Sai ce fazfar bi zati dini taribat yadak, ka nemi ma'abuciyar addini, a nan ne ba za ka yi asaran sadakinka ba. Duk macen da ka aura babu addini, to ka shiga miliyan 300 ma, ba miliyan 3 ba. Yasa manzo Allah yana cikin addu'an da yake: Allahumma inni a'udhu bika min jari su wa min zawjatin tushayyibuni qabla al-mashib. Ya Allah, ina neman ka tsari daga sharrin mummunan makwabci, ina kuma neman ka tsari daga sharrin matan da za ta sa ni furfura kafin lokacin furfura na yi. Idan ka haɗu da matan da babu Allah a zuciyarta, Allah, kun haɗu da abokinka sai dai ka jana ce maka sannu baba, shekaran ka 40 amma ana dosan ka a 70. Duk sai ta babbauɗe ka, ta sa ka a tunani, hawan ɗiwa ma sai ta sa maka ba hawan jini ba. To shi yasa manzo Allah yake addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu mata waɗanda suke masu tsoron Allah. To ka roki Allah madaukakin sarki ya baka mace mai tsoron Allah wacce a cikin lamuranta akwai Allah madaukakin sarki. Wa ridwanu min Allah, da samun yardan Allah. Wata ayan Allah madaukakin sarki ce wa ridwanullahi huwal akbar, yardan Allah shine mafi girma. Allah ya ce wallahu basirun bil ibadi, Ubangiji Allah madaukakin sarki na kallon bayi akan dukkanin abubuwan da suke aikatawa, kuma akai zai musu hisabi. Na'am, sai Allah ya ce alladhina yaquluna rabbana.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa wayannan mutane su ne wayanda suke cewa alladhina yaquluna, su ne masu cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, lalle mu, amanna, mun yi imani, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faghfir lana zunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, ka tsare mu daga sharrin wuta. Ay najjina min azabin nar, ya Ubangiji Allah ka tsiratar da mu daga sharrin wuta. Bayan Allah na ƙwarai su suke yin addu'a kan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsiratar da su daga sharrin wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wato ainihin neman gafara kusan wato ainihin wajibi ne akan kowane musulmi, saboda shi da kansa ya ce inni la astaghfirullah fi kulli yawmin aksara min 70 marra. Manzo Allah ya ce ni ma ina neman gafara a wajen Allah a kowane rana sama da so nawa? Sama da so 70. To kaga wajibi ne ga bawa ya nemi gafaran Allah madaukakin sarki. Bayan ka ce ka yi imani, to abin da za ka yi na gaba shine ka nemi gafaran Allah madaukakin sarki daga sharrin zunubinka. Ka nemi Allah madaukakin sarki ya tseratar da kai daga sharrin mene? Zunubin da kake aikatawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da wasiya wa yarsa na Fatima, ya ce mata yake Fatima, karki bar wannan addu'an fitowar rana faduwanta, ki dinga cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu aslih li fi sha'ani kulla wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Manzo Allah ya koya wa yarsa na Fatima wannan addu'a, kai ma ka riƙe ka dinga yi. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, ya Allah kai ne alhayyul qayyum, bi rahmatika astaghis, rahamanka nake neman agaji. Aslih li fi sha'ani kulla, ka shiga cikin lamari na gaba ɗaya, wala takilni ila nafsi tarfata aynin, ya Allah kar ka wakilta ni da kai ne yalla da kiftawan ido, ya Allah ka tsaya cikin lamari na. Wallahi idan Allah ya tsaya maka, duk duniya kowa ya kika ka huta, baka da matsala da kowa. Idan Allah madaukakin sarki ya tsaya maka, magana ya kare. Allah madaukakin sarki ya tsaya mana, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu kariya. Sai Allah ya ce na'am, as-sabirina was-sadiqin. Na'am.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa su ne waɗanda as-sabirin, su ne mutane masu haƙuri, was-sadiqina, mutane masu gaskiya, as-sabirina was-sadiqina, masu gaskiya, masu haƙuri da masu gaskiya, wal qanitina, da masu tsantseni, masu jin tsoron Allah, wal munfiqina, kuma su ne masu ciyar da dukiyarsu, Wal mustaghfirina, masu neman gafara, bil ashari, a lokacin wato ainihin asuba. Abin nufi da lokacin da mene alfijir zai keto kenan. Wannan aya Allah madaukakin sarki ya siffanta as-sabirina, masu haƙuri. Shi haƙuri yana cikin wasu ci da Allah madaukakin sarki yayi a cikin suratul asr da ya ce wal asr innal insana lafi khusr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wal asr innal insana lafi khusr, sai ya ce illal ladina amanu. Allah ya ce dukkanin mutane suna cikin asara illal ladina. In ka zo karantawa dole ka lura illal lazina ba innal lazina ba. In ka ce innal lazina to kana tabbatar da kewa suna cikin asaran su ma. Amma illal lazina shine an yi istisna'i banda su. Illal lazina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati wa tawasaw bis sabri kai wa tawasaw bis haqqi, suka yi wasici da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, suka yi kuma wasici da haƙuri. Allah ya yabe su a cikin suratul Ahzab da ya kawo innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Kaga su ke wayannan kenan, al qanitin wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati, sai ce was sabirina was sabirat was sa'imina was sa'imat, har zuwa ƙarshen aya. Kaga as-sabirina sun shigo a cikin nan, allazina sabaru ala rabbihim yatawakkalun, wa'anda suka yi haƙuri game da Ubangiji suke mai da al'amarin suka dogara da shi. Wannan kenan. Imamul Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu yana faɗa a cikin tafsirinsa na Jami'u Ahkamil Qur'an, ya ce a ƙarƙashin wannan aya ya ce qultu, nace asakhu min haza ma rawa al-a'imma an Abi Hurairah ta'anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Yana cikin abin da yafi inganta akan wannan aya abin da aka rawaito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, hadisi wanda yake muttafaqun alaihi, yake cewa yanzilullahu azza wa jalla ila sama'id dunya, Allah madaukakin sarki yakan sauka zuwa ga saman duniya kulla lailatin, a kowane dare, hina yamdi sulusal layl, a lokacin da ɗaya bisa ukun dare ya wuce, al-awwal na farko. Fa yaqulu, sai ce anal maliku, anal maliku. Allah ya ce ni ne mamallakin ku, ni ne mamallakin ku. Man zallazi yad'uni, wane ne wanda zai kiraye ni, wa zai roke ni, fa astajibu lahu, sai in amsa masa. Man zallazi yas'aluni, wa zai tambaye ni, fa utiyahu, in bashi. Man zallazi yastaghfirni, wane ne mi gafara na, fa aghfiru lahu, in gafarta masa. Wala yazalu kadhalika hatta yattali alfajr. Allah madaukakin sarki bare gushe haka ba har sai alfijir ya keto. To kaga wannan yana nuni akan cewa mene? Akan cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara akan Allah madaukakin sarki na saukowa. Wani irin sauka? Sauka wanda ya liku bi jalalihi. In an tambaye ka wani irin sauka yake yi, ka san yan dariƙa sai su ce kana tajisimi, wai kun mai da Allah jiki na saukowa. Eh, mu mun yadda Allah madaukakin sarki yadda ya faɗa na saukowa na saukowa. Wani irin sauka? Shine magana Imam Malik. Sai mu ce saukansa ma'alumun, sananne ne a wajensa. Wal kaifu majhulun, musanya yake sauka nan ba mu sani ba. Wal imanu bihi wajib, imani da Allah na sauka wajibi ne. Wasu'alu anhu bid'a, kayi tambaya kuma akan ya Allah yake sauka wannan bid'a ne. Ba ya aike ka, kayi imani da wannan kawai. Wannan shine imanin Ahlus sunna. Babu takyifi, babu ta'tili, babu taghyiri, babu tabdili. Babu abin da za mu canja ko mu sauya ko mu sake, ba za mu yi ko ɗaya ba. Tunda Allah ya ce na sauka kawai na sauka, ba ruwanmu da yadda yake sauka. Kai baka isa ka iya gano ya Allah yake sauka ba. In ka kamanta Allah kuma da mutum, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah bai kama da kowa. Allah bai kama da kowa. To a nan ne yan dariƙa bi misra'aiha, dariƙa duk ta duniya wacce take guda 360 da wani abun nan, dukkaninsu sun bata akan wannan layin. Layi na asma'ullahi was sifat, siffofin Allah da saukansa da sauransu. Sai su dinga siffanta Allah madaukakin sarki da mene? Da mutum. Allah baya kama da mutum. Allah baya kama da mutum. Wannan kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa wato ainihin la tudrikuhul absar wa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Allah ka yake faɗa anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulli shay wa qaddarahu taqdira. Ko Allah madaukakin sarki shine wanda baya anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, bai kama da kowa kuma bai yi da da kuma bai da mata.
Saboda haka ba za ka siffanta shi da kowa ba. Yawa, Allah bai kama da kowa. In Allah ya ce na da hannu, mu mun yadda Ahlus sunna Allah na da hannu. Ya hannun Allah yake ba ruwan mu. Allah ya ce yana gani, to mun yadda Allah na gani. Ya ce inna ni ma kuma asma'u wa ara, mun yadda. Allah ya ce na da asaq, kwabri, to shikenan, ya kwabrin sa yake ba ruwan mu. Babu ruwanka yadda Allah madaukakin sarki, baka taba ganin sa ba, ta ina zaka ba da labari? In kai mafarki kaga Allah ma ƙarya kake yi. Ba a ganin Allah a nan gidan duniya, ba zai yiwu ba, sai dai kai mafarkin kaga annabi, idan ka san siffansa to shi ka gani. Yawa, kaman wata jaka ne ai da aka ce wai ta ce wai ta yi mafarkin wai ta ga annabi, wai har ya bata wani farin carbi. Aka ce yaya take, ya yake? Wai ya zo mata wai da dogon carbi fari na jan ƙasa da kuma mene, da dogon alkyabba, kuma bayi da tsayi sosai, dan baki baki. A ce a kin samu matsala, tunku kika gani. A ta ga tunku ne mana, bata ga annabi ba. Yawa, ai kina maganar carbi, to tun daga nan kika sauka a layi, shedan kika gani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi bai taba riƙe carbi a rayuwarsa ba, kuma tun yana rayu lokacin akwai carbi. Akwai carbi, carbi ya kai shekara 3000 a duniya, amma manzo Allah lokacin da yake rayu akwai carbi, kar ka ce babu, akwai, amma bai taba rikewa ba a rayuwarsa har ya rasu, saboda ba addini ba ne. Kina ce kin ga manzon Allah da farin carbi, shikenan tun daga nan muka gane shedan kika gani. Wallahi ba manzo Allah kika gani ba, dan manzo Allah bai taba riƙe carbi a rayuwarsa ba, kuma bai umarni mu ne ya riƙe ba. Yawa, cewa ku yi da hannunku, atuhunna bil anamil fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqatun yawmal qiyama. Duk malaman da kake ga suke zigza ɗin nan akan kwana, ai an ce a sama mutane sauƙi, wane da wane ne, ai riƙe carbin ba haramun ba ne. Shi ina carbin sa yake? Shi malamin ne baka fatawan Ahlus sunna. Kaf malaman da suke ba da fatawa akan cewa suna ganin cewa ya kamata a riƙe carbi, duk cikin su ba mai carbi a cikin su. Idan alheri ne, wa ya fi cancanta ya zauna a kansa? Ha? Ka zo ka yi umarni ma mutum ka raba shi da abin da annabinsa yake yi, kai kuma ka daura akan abin da annabin yake yi. Wannan cin amana ne yayi. Cin amanan ilimi ne wannan. So saboda haka abin da yake tabbatacce, ko da su shi ɗalibin bas da suke magana akan rikon carbi, cewa suka yi kayi a gida, suka ce riƙe shi ka taho da shi a ganka da shi alama ne da ke gwada cewa kana tsarkaman, kana tsarkake kanka. Su waɗanda aka samu suke ganin halaccin ma suka ce kayi a gida ne, ba sun ce ka riko ka zo da shi masallaci ba, ka dinga yawo da shi a jikinka ba. Kuma a lokacin da carbi ya zamo siyam ne na yan bid'a, to wasailul umuri kal maqasidi fa kun bi hadha al hukmi lil zawaidi, ya halatta ka ajiye shi kawai, saboda duk wanda ya ganka yana maka kallon dan bid'a ne kai, sai kai jefar da shi kawai. Wai yaya manzo Allah yake da hannunsa? Wallahi ba duhun kai yanda manzo Allah yake yi, irgawa yake da hannu ɗaya kuma yake yi, ba cikin yatsu haka yake yi ba, ballantana ka ce ya mene, ya wargaza ka. Shi haka yake irgawa, sai ce subhanallah, subhanallah, ka gani, subhanallah, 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 kai nawa? Subhanallah, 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 kai nawa? Subhanallah. Dan Allah akwai duhun kai a cikin wannan? Ba ma da cikin yatsu shi manzo Allah yake yi ba, haka aka ruwaito na yin haka. Ba wani magana duhun kai a ciki. Duk yanda ka je ka dawo kayi 5, ka sake tafiya ka dawo kayi 10, ka sake tafiya ka dawo kayi 15. In kai haka so shida kayi nawa? Kayi 30, sauran uku ya rage maka. Ba wani duhun kai a ciki. Wallahi idan al'umma ba su ɗauki karantarwan annabinsu ba, to suna cikin matsatsi da hawiya. Karka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda wani ya ɗaura ka abin da annabin bai yi ba, shi kuma ya je yana yin na annabin ya ƙetare. Yawa. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud ya shigo cikin masallaci ya tarar da wasu mutane sun tara duwatsu sun haɗa kai suna ta tasbihi. Ya ebi duwatsun ya dinga jifan su da shi, ya tarwatsa su a masallaci, ya ce ku tashi ku fita. Ya ce kun fi sahabban Annabi Muhammad sanin addini ne? Ya kore su. To saboda haka shi yasa ita bid'a musiba ce cikin al'umma. Duk yadda ka kai ka zaunu akan abin da annabin ka ya koyar, wannan zai fi zama maka zaman lafiya a rayuwarka. Ba wani magana duhun kai a ciki, a fili yake dara-dara, ka yi da yatsunka kawai haka, saboda za ka tashi da yatsunka ranar tashin alkiyama a lokacin da carbi ba za ku haɗu ba. Allah ya ganar da mu wannan kenan. So saboda haka wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan wannan. Allah madaukakin sarki na sauka ne sauka da ya dace da shi. Mu ba ma takayyifi. Duk abin da Allah ya ce yana da shi kawai mun tabbatar da shi a cikin Alkur'ani mai girma, mun wuce wajen. Ahlus sunna baya wahalar da kansa. Allah ya datar da mu.
Sai ya ce mas'alatul istighfar, mas'ala ta istighfari mandubun, abu ne wanda yake mustahabbi a shari'ar musulunci. Allah madaukakin sarki ya yabi kansa da wannan, ya kuma yabi bayin Allah, ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna. Su bayin Allah na ƙwarai sun kasance da asubahi sukan zauna domin istighfari wa Allah madaukakin sarki. Anas bin Malik ya rawaito hadisi ya ce umirna an nastaghfira bis sahari 70 istighfaran. Yace an yi umarni, an mana umarni mu dinga yin istighfari so 70 a lokacin mene? A lokacin suhur. Sai dai wannan hadisin da'ifi ne kash, bai inganta ba. Bai inganta ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda yake da'ifi. Kamar yadda wato ainihin hadisin da aka rawaito wanda Sufyanu Sauri ke cewa, yake cewa labari ya kai mana akan cewa za a sa mai kira ya kira ya ce ainal mustaghfirun, ina masu yin istighfari, fa yastaghfiru ulaika wa yaqumu akharuna fa yusalluna fa yalhaquna bihim, fa idza tala'a al-fajr nada munadin ala li yaquma al-ghafiluna fa yaqumu min firashihim kal mauta nushru min quburihim. Yace hadisin da ake magana akan cewa wai Allah madaukakin sarki zai ce ranar tashin alkiyama ina masu istighfari su taso, sai an gama da su wajen ba su aljannan su kafin a zo a ɗauko waɗanda suke gafiluna masu bacci kenan a lokacin asuba, sai a ɗaga su kamar yadda ka san mamata suke tashi daga kabari. Shi ma wannan hadisin da ifi ne, bai inganta ba. Ina fata an gane, hadisi ne wanda bai inganta ba, saboda cikin hadisin wanda yake ishara a cikin wannan akwai wani wanda ake kiransa da suna Hassan bin Abi Ja'far, matrukul hadis ne asalan shi. Malamai suka ce shi da ifi ne. Idan ka duba da ifu wato ainihin aljami' da ka gani. Sannan Imam al-Albani silsila hadisu da'ifa ya da'ifantar da shi, ya gwada cewa hadisi ne wanda yake da ifi wannan. So saboda haka hadisan da da yawa ake karantowa akan wannan babin, hadisan wanda suke gaskiya ba su inganta ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka hadisin da ke magana akan cewa wai wa Luqman ya faɗa wa ɗansa, ya bani, ya ce ya kai na la yakunu diku akyasu minka, ya ce kada ya kasance zakara ya fika hankali da sanin ya kamata. Yunadi bil ashari wa anta na'imun, yana kiran Allah yana istighfari da asubahi, kai kuma kana bacci. Wannan hadisin ma hadisi ne wanda yake da'ifi, bai inganta ba. Ina fata an gane. Hadisin da ya inganta shine hadisin da ya zo wanda wato ainihin Imam Bukhari ya rawaito, wanda manzo Allah sama yake magana kan sayyidul istighfar: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa man qalaha minan nahari, duk wanda ya faɗi wannan addu'an da rana, mukinan yana mai yaƙini da tabbatar da haka a cikin zuciyarsa, famata min yaumihi, sai ya mutu a wannan ranan. Ya mutu a wannan ranan qabla an yumsiya, kafin yayi yammaci, fa huwa min ahlil janna, Allah zai sa shi a cikin yan aljanna. Wa man qalaha min al-layli, duk wanda ya faɗa da daddare, wa huwa muqinun biha, yana mai yaƙini da ita, famata min lailatin, sai ya mutu cikin dare, qabla an yusbiha, kafin ya wayi gari, fa huwa min ahlil janna, shi mana cikin yan aljanna. Wannan hadisin ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Hadisin da za mu yi ishara akan sa na gaba, addu'an da aka koya wa mutane a baya wanda shi ma ba ingantacce ba ne, shine wato ainihin hadisin da aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib, aka ce wai manzon Allah ya yi riko da hannunsa, wai ya ce masa: ala uallimuka kalimatin taquluhunna law kanat zunubuka kamaddin namali aw namdi zadri la ghafaraha Allahu laka ala annahu maghfurun lak. Yace wa ashe banan gaya maka wani addu'a ba da kalmomi wanda idan ka faɗe su Allah zai gafarta maka zunubanka gaba ɗaya duk yawan su. Shine cewa ka ce Allahumma la ilaha illa anta subhanaka alimtu subhanaka amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ma'anansa na da kyau, amma hadisi ne da ifi kash, bai inganta ba. Saboda haka ka ɗauki hadisan da suka inganta daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka dinga addu'a da su. Ina fata an gane, wannan ma bai inganta ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka idan za mu yi addu'a, ya kasance wato ainihin addu'an mu muna yin shi ne wanda ya dace da sunna. Akwai addu'o'i bila adadin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Idan ka duba wannan littafi na Al-Azkar, Al-Azkar na Imam Nawawi, yayi babubuka bila adadin wanda ba za su iya kirguwa ba ɓangare da abin da ya shafi addu'a. Sai dai kawai mu dan karanta dan abin da zai iya samuwa. Amma kafin nan bari magana akan falalan shi kanshi addu'a din, yadda wasu mutane suke ɗauka. Wasu suna zata shi in an ce akan zikiri ko addu'a, dole kawai sai abin da ka faɗa da baki shi kaɗai ne addu'a ko zikiri. A'a, bari ka ji wani ilimi wanda baka san shi ba a yau.
Lalle Imamu Nawawi ya kawo a cikin Al-Azkar shafi na 16, yana cewa faslun, ya ce fasali wanda zai yi magana akan abin da ya shafi wato ainihin fasali da zai yi magana akan abin da ya shafi azkar na zikiri. Yace ilam, ka sani, annahu kama yustahabbu zikru yustahabbu al-julusu fi hilqi ahlihi. Kamar yadda ya halatta ya zama mustahabbi ne an so ka yi zikiri, haka kuma mustahabbi ne ka zauna inda ake zikiri. Abin nufi zikiri ba fa kawai na nufin ba fa wannan zikirin haukan da wayannan suke Allah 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 huwa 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 huwa, ba shi ba. Wannan hauka ne, wannan ba zikiri ba ne. Wannan ana nufin mene? Zikiri mafi girma shine mene? Karatun Alkur'ani mai girma. Yadda zaka zauna kai karatun Alkur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki yana baka lada, to haka kuma yake idan ka zauna a inda ake tafsirin Alkur'ani mai girma, Allah na baka lada. Ka ji wani ta goma shi, ka zauna a inda ake yi, Allah madaukakin sarki na rubuta maka lada. Wa qad tazaharat al-adilla ala dhalika, ya ce ai hadisai da yawa sun zo akan haka. Wa sataruddu fi mawadi'iha insha Allah ta'ala, ya ce za mu yi bayani a inda suke. Wa yakfi fi zalika, ya ce bari mu kawo hadisin Ibnu Umar radiyallahu ta'ala anhu, hadisin Ibnu Umar a cikin wato ainihin Sahihul Jami, sai dai hadisin bai inganta ba, yana cikin hadisan da yan dariƙa suke kafa dalili da shi. Yace idza marattum bi riyadil janna farta'u, idan kuka wuce da dausayin gidan aljanna to ku tsaya ku dan kiwaci wajen. Qalu wa ma riyadul janna, sai suka ce menene wato ainihin riyadul janna ya manzon Allah? Sai ya ce hilaquz zikiri, inda ake zikiri. Fa inna Allah ta'ala sayyaratun minal mala'ika, domin Allah yana da waɗanda suke zuwa wajen cikin mala'iku, yatlubuna hilaqaz zikiri, suna kewayawa suna neman inda ake zikiri. Fa iza ataw alaihim haffu fihim bihim, idan suka zo inda ake zikiri sai su kewaye ku a wajen. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisin yan ɗariƙa ne suke ɗauka suke amfani da shi. Wannan bai inganta ba, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba umarni wa sahabbansa su kewaye waje su dinga zikiri ba, bai faɗi haka ba, ko sahabbai ba su taɓa yin haka ba. Wannan kenan. To hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim na Muawiya ya ce annahu kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala halqatin min ashabihi, manzo Allah ya fita sai ya haɗu da wato ainihin sahabbansa sun kewaye wani waje, kowa na yin zikirinsa. Sai ya ce ma ajlasakum, me zaunar da ku? Suka ce jalasna nazkurullah ta'ala wa nahmadahu, mun zauna ne muna ambaton Allah muna gode masa, alama hadana lil Islami, akan shiryan da ya mana na musulunci, wa manna bihi alaina, ya mana ni'ima da shi. Kada ce Allahu ma ajlasakum illa zalik, ya ce kun ko mun ko rantse da Allah, ina hada ku da Allah, abin da ya zauna da ku kenan a nan. Ka tantance, ba fa sun hada baki ba ne suna Allah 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 Allah, a'a, kowa na yin zikirinsa ne amma sun kewaye waje. Kalu suka ce wallahi ma ajalasna illa zaka, ba abin da ya zaunar da mu akan haka sai dai wannan. Kala sai manzo Allah ya ce amma inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, ya ce wallahi ban tambaye ku domin ina tuhuman ku ba, walakinahu atani Jibril, sai dai Jibril ya zo mun ne, fa akhbarani, ya bani labari, anna Allah ta'ala yubahi bikum al malaika, lalle Allah madaukakin sarki kun burge shi da mala'iku da ya turo akan ku zo ku duba ku, su zo su duba ku. To kaga kenan a lokacin da kuka zauna a cikin masallaci kowa na yin azkar ɗinsa, ba fa an haɗu an haɗa baki ba. Haɗa baki wajen zikiri bid'a ne, kamar yadda takara idan an gina sabon gida a je a yi karatu a ciki bid'a ne. Bid'a ne, ba addini ba ne. Bid'a ne, bid'a ne, ba addini ba ne. Ina fata an gane wannan kenan. To saboda haka wannan hadisin ingantacce ne. Hadisi na gaba wanda yake ingantacce shine ya ce rawaina wa rawaina fi sahihi Muslim aidan an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah annahuma shahida ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun zo wajen manzo Allah suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu la yaqudu qaumun yazkuruna Allah ta'ala illa hafatumul malaika, mutane ba za su zauna ba suna ambaton Allah madaukakin sarki face sai Allah madaukakin sarki ya sanya wato ainihin mala'iku sun kewaye su, wa gashiyatuhumur rahama, rahama sai ta lulluɓe su, wa nazat alaihimus sakina, face sai nutsuwa ta sauka musu, wa zakarahumullahu ta'ala fi man indahu, sai Allah madaukakin sarki ya ambata su a wajensa. To kaga kenan ambaton Allah ake magana, wani irin ambaton Allah? To sai malam yayi babu ya ce faslun az-zikru yakunu bil qalbi, ambaton Allah na iya yiwa kai da zuciya, wa yakunu bil lisani, yana iya yiwa kai da harshe, wal afdalu minhu ma kana bil qalbi wal lisani jami'an. Abin da yafi falala shine ka hada tsakanin zikiri da zuciyarka da zikiri da harshenka. Fa in iqtasara ala ahadihima fal qablu afdal, idan aka takaita akan abu ɗaya to zikiri a cikin zuciya yafi falala akan mene, akan wanda kai da harshe. Summa la yanbaghi an yutraka zikra bil lisan, ba shi halatta ka bar ambaton Allah da harshe ma alqalbi khawfan an yuzanna riya'a, dan kawai din tsoron mutane kansu ce kana riya.
Ka zauna kana ta astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilai, shikenan sai ka ce kar mutane su ce ina ziririya, barin tashi in tafi. To wannan shi ma riya ne. Duk wani abun da kake in dan Allah kake yin sa, kada shedan ya yaudare ka cewa kada riya ya shiga, za a zo a samu matsala, kar riya ya shiga, kar ka yarda da wannan. An gane wannan? Wannan kenan. Yace saboda Allah madaukakin sarki ya ce wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha fid du'a'i, kada ka daga sautinka, kada kuma kai kasa kasa da ita akan addu'a. Kenan lokacin da ka daina yin addu'a, ka daina zikiri, wai dan mene? Wai dan saboda kar a ce kana riya, to a lokacin ne ma kai riya. Allah ya ganar da mu. Fasali na biyu ce i'lam anna fadilata zikri ghayr munhasiratin fi tasbih wa tahlil wa tahmid wa takbir wa nahwiha. Yace ka sani falalan zikiri ba kawai akan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar kawai yake ba, a'a, bal kullu amilin lillahi ta'ala bi ta'atin fa huwa zakirullahi ta'ala. Duk wani abu da Allah ya umarnin sa, in ka zauna ka yi shi, shi ma yana cikin zikirin Allah. Kaji? Yace wannan maganan qala hu Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhu wa ghairihi min al-ulama, wa qala Ata rahimahullah, ya ce majalisu zikiri hiya majalisul halal wal haram. Ka fita neman ka, ka tafi talle, kana saida wato ainihin kayan sayarwanka na kasuwanci, ko ka fita harkanka na gini, ko ka fita harkanka na kafinta, fita neman halal shi ma kana cikin zikirin Allah ne, in dai ka tsarkake niyyanka. To kaji wannan shine nukutan da nake so in kawo mana wanda Imam Nawawi ya kawo. Yace kaifa tashtari, idan ka duba akan yaya da ka saya, wa tabi'u yaya da ka sayar, wa tusalli ya da ka yi sallah, wa tasumu ya kake azumi, wa tunkahu ya kake aure, wa tutallaqu ya za ka yi sika, wa tahujju ya kake haji, wa ashbahi hadha da makamantan wa'annan. Yace dukkanin suna cikin zikirin Allah idan ka yi shi yadda Allah da manzon suka ba da umarni. To kaga kenan ashe zikiri ba kawai na nufin mene kawai shikenan ka je ka sai ka zauna kana lungu da kayi ba. Allah ya manzara sallallahu alaihi yake faɗa hadisin Muslim, ya ce sabaqal mufarridun, keɓantattu sun gabata. Wamal mufarridun kadu suka ce su waye keɓantattu? Kale ce azzakiruna Allah kathiran wa zakirat, su ne masu ambaton Allah da yawa cikin maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Saboda haka mu kasance masu ambaton Allah amma akan kaifiyan da manzon Allah ya koyar. Wallahi manzon Allah bai koyar da yadda ƴan ɗariƙa suke yin zikiri ba. Yadda ya koyar shine ka zauna ka yi zikiri tsakaninka da Allah, ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya mene ya baka ladanka. Saboda haka wannan zikiri da ƴan ɗariƙa suke na muɗa kayi, Allah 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 Allah, ko la ilaha illallah, la ilaha, ka san ba Allah suke cewa ba, la ilaha illallah suke faɗa ba, la ilaha illallah, haka zaka ga suna yi da kai. Idan ta yi zafi shedan ya zo, suna cewa wai jazaba, sai shedan ya zo, to shine sai kaga mutum ya kama duka ya faffasa abun ma gaba ɗaya, wai jazaba ta zo, shedan ya zo. A wajen zikiri da ka samu shedani? La, ba yadda manzon Allah ya kuke yi ba. Shi yasa wallahi tunda manzon Allah yake zikiri wata jazaban hauka bata taba zuwa masa ba. Yawa. Da haka kun je kun kirkiro kiran shedanu, kiran aljanu, to shi yasa dole sai shedanu su zo su buge wani a wajen, wai sai a ce wai jazaba ne, wai Allah ne, wai Allah ne ya sa masa jazaba. A'a, shedanu suka make dan iska ne, shine. Yawa. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Na mu je malam. Shahidallahu annahu la ilaha.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما
Na'am.
وأولو العلم قائما بالقسط.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa shahidallahu, Allah madaukakin sarki ya shaida annahu la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida, wa ulul ilmi, ma'abuta ilimi malamai su ma sun shaida, qa'iman bil qist, suna tsaye akan haka da adalci. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, al-aziz wanda yake mabuwayi, al-hakimu wanda yake mai hikima. Sa'id bin Jubair rahmatullahi ta'ala lahu yana faɗa a ƙarƙashin wannan aya, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara a nan wajen ta hanyar da ya yabi kansa akan shine abun bauta, ya kawo mala'iku sa ne kawo ma'abuta ilimi. Wannan na gwada darajar malamai. Eh, darajar malamai. To amma wasu irin malamai? Eh, wasu irin malamai. Kafin mu kai zuwa ga nan, wato ainihin a mushrikan Qurayshawa sun zo daga cikin ahbaru Sham, Suka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce ma ashba hazihi almadina bi madinatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo suka duba sai suka ga sun riga an gaya musu hatta garin da manzon Allah zai sauka a cikin littafin su. Suka ce a yi mamakin wannan garin, ta yi kama da gari irin garin da ake maganan annabin nan zai sauka. Fi akhir zaman, a ƙarshen zamani. Falamma dakhala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da shiga manzon Allah suka je kansa, arafahu bis sifati wan na'ati, sai suka gane manzon Allah saboda siffansa da suka karanta a cikin attauransu da injilansu. Faqala lahu, suka ce masa anta Muhammad? Suka ce masa kai ne Muhammad? Kala ya ce na'am, eh ni ne Muhammad. Kala suka ce masa wa anta Ahmad, kai ne Ahmad? Kala ya ce na'am, ni ne Ahmad. Kala suka ce nas'aluka an shahadatin, za mu tambaye ka kan shahada. Fa in anta akhbartana biha amanna bika, idan ka faɗa mana yadda kalmar shahada take za mu yi imani da kai. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ga musu salanai, ku tambaye ni. Kala sai ya ce an a'azami shahadatin bi kitabillah, suka ce masa wanne ne mafi girman shahada a cikin littafin Allah? Qala fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qisti fa aslama ar-rajulani wa saddaqa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutanen suka musulunta su biyu. To kaga kenan ashe wannan shahidallahu annahu la ilaha illallah ta tabbatar da cewa lallai Allah madaukakin sarki gaskiya ne. Kazalika sai mu je magana akan malamai. Wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa ya ce innal ulama warathatul anbiya, lalle malamai su ne magadan annabawa, kuma malamai ulama su ne umana'ullahi ala khalqihi, su ne amintattu akan mene? Akan al'umma. Malamai su ne amintattu akan al'umma. To ka san nakan yawaita yin magana akan cewa malamai su yi kaza, malamai su yi kaza. Wani idan na ɗauko magana yakan zata, ko a shekaran jiya wani yake magana sai ku zo kuna magana kuna wai muna magana, muna magana da alfahari, muna da kan ƙirji, muna menene. A'udhu billahi ga al'umman da ba ta iya gane menene, ba ta iya tantance menene gaskiya da kuma menene alfahari. Al'umman da ba ta iya tantance menene girman kai da menene girmama kai. Wanda duk in na tashi yin magana yake zata cewa ina magana ne bisa girman kai. To bari gaya maka fassaran girman kai a maganan manzon Allah sai mu ji. Idan ka sa maganganun da nake in yana cikin mizanin girman kai, wallahi kamar nasiha zan karɓa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi zarratan min kibari, ya ce duk wanda yake da misalin ƙwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sai wani sahabi ya tambaye shi ya ce masa sa kaya mai kyau, ina sa kaya mai kyau, shin hakan na cikin girman kai? Ya ce masa a'a, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne na son abu mai kyau. Bari ka ji fassarar girman kai a wajen manzon Allah daga bakinsa, saboda Allah madaukakin sarki ya ce alkibaru girdai, girman kai rigana ne, duk wanda ya saka Allah madaukakin sarki ce sai na masa lijami da ita na jefa shi a wuta. Manzon Allah ya fassara girman kai ba irin fassaran ka ba kai jahili, cewa yi batarul haqqi, kaucewa gaskiya. Ka ji fassarar girman kai? Wa gamtun nasi, da nuna kafi kowa. Wannan shine girman kai. Girman kai daban, girmama kai daban. Yawa. Ko a jiya maganan da nake yi akan cewa gayyatan da aka mana shan ruwa nace ba zan je ba, wai su suna saka a hakan waya mizanin wai girman kai ne. A'a, wallahi ba girman kai ba ne ba, girmama kai ne. Amma barin karanta maka duk abubuwan da nake faɗa akan malaman nan da kake kallo, ina da inda zan gwada maka shi akan sun juya ne, ba malanta suke yi ba. Kuma yau zaka ji kaɗan daga ciki sosai. Wannan mai littafin da ake kiransa da suna Imamul Ajuri ya buga wannan littafin, wato ainihin mutum ne da ke jin kamshin zamanin manzon Allah, wanda ya rasu ne a shekara ta 360. Yau rasuwansa kusan shekara 1100 da wani abu. Wallahi idan ka ɗauki wannan littafin za ka ji yadda ka san yana magana da malaman nan, wa'annan malamanmu da kake kallo na izala da sauran malaman salafiya da suka lalace a yau, yadda ka san da su yake magana a wannan lokacin, wallahi yadda ka san da su yake yi. To sai ka dasa kunnanka ka ji malamanka na ƙungiya, ka cire kungiyanci. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa. So saboda haka ya buga littafi mai suna Akhlaqul Ulama'i, ɗabi'un malamai, ɗabi'un malamai. Duk abin da kake ji nake faɗa, a ce in ce maka an kawo mun kaza na ce ba zan karɓa ba, ba wai girman kai ba ne ba. A'a, na karanta yadda malaman suke ne, shine nake bin hanyar su. Yawa, ba alfahari ba ne, a'a, na san cewa ba haka malantan yake ba ne a littafi, shi yasa nake gaya maka. Yawa. So.
To saboda haka ya kamata ne ka tsaya, in baka da karatu ne ka je ka yi karatu. Idan malamanka sun toshe ka, sun kashe ka da jahilci, ka shekara 10 a gaban su baka san littattafan da suka kai 500 ba, to ka je ka yi karatu. Kawai shine ka je ka yi karatu. Amma malaman da kake ba kuma wai malamin Ahlus sunna ne kuma na hawa mimbarin. Saboda haka malam, addinin musulunci maganar tafiyar sunna magana ne na karatu kawai, ba magana ne na zafin kai da kungiyanci ba a cikin kwakwalwanka ba. Yawa, abinda nake so ku gane shine malanta abu ne wanda yake tabbatacce, ba yadda za a yi Allah madaukakin sarki ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi al-ulama warasatul anbiya, kuma a bar malantan ta lalace, babu qawaid, babu manhaji, babu dawabit, babu shurut, babu ka'idodi, babu hanyar da ya kamata ku bi. Saboda haka abubuwan da nake faɗa malam ba alfahari nake yi ba, ina gaya maka abin da na san shi ne. Abubuwan da nake faɗa ko a jibi wani ɗan siyasa ya kira ni ba zan je ba. Na faɗa ne na sake faɗa, ka ji ka ƙara ji, in malamin ka zai je can ya karata, ni ba zan je ba. Yawa, insha Allah ta'ala ba zan je ba. Yawa, suna cewa ai sai har wani yana ce min wai ai ya kamata ai sai ka rabe su tukunna shine ake samun daman a gaya musu gaskiya in ka je. Bai san inda nake ba ne. Idan na bukatan gaya masa gaskiya ne mene mana, sai na je gidanka na ci kaza, na sha ti tukunna, na sha juice in ga gaya ma gaskiya. Eh, abubuwan kuma da kake ganin ina korewa na ki karɓa, iza akhazal yadu sakatal famu, da zaran hannunka ya karɓa bakinka to ya kare. Shine kawai magana. Yawa, saboda haka kuma ai ba ni kadai ba ne mai karantarwa a cikin garin nan. Dolen dole sai ni ne idan na yi nasiha wa dan siyasa kafai ke matsayin na masa nasiha, ko wani mai kuɗi a cikin garin nan ya nemi wasu su masa mana. Akwai yayinmu malamanmu, akwai kakanninmu malamanmu, akwai iyayenmu malamanmu, ya je neme su su masa. So ya kamata ku dinga fahimtar rayuwa a yadda take. Ka je ka nemi wannan littafin mai suna Akhlaqul Ulama'i na Imamul Ajuri. Ya rasu a shekara ta 360, yanzu rasuwarsa wannan littafin ta kai shekara 1100 da wani abu. Ƙaramin littafi ne a ido, amma babban littafi ne a karatu. Duk wani malami ya san wannan, in dai malami ne ya san wa ake kira da suna Imamul Ajuri mai littafin a shari'a. Yana cikin malaman farko. A shafi na 65 na 66 kai ya kawo, ya ce akhbarana Abubakar akhbarana Ja'far bin Muhammad, yake cewa sami'tu Fudaili yaqul innama huma alimani alimun dunya wa alimun akhirah. Yace ka sani malamai dai a duniya malamai kala biyu ne, akwai malami na duniya, akwai malami na lahira. Akwai malami dan duniya, shine da ku ji ina cewa malamai yan duniya. Ina da inda dan gaya maka inda yake, duk abin da na gaya maka wallahi. Yawa, ban cika magana sakaka bani, in kaga ina faɗan abu na san inda yake, in ban san inda yake ba bana faɗa, bari in gaya maka. Yawa, shine to shine da aka je na ce musu malamai yan duniya, malamai ulama'u daula, kamar yadda wane, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salihu Usaimin ya faɗa, yace malamai ulama'u daula sunansu, malamai yan duniya wanda damuwarsu kawai mene, tumbinsu, damuwarsu babban rigansu, damuwarsu motan hawa. To bari ka ji me yake faɗa. Yace fa alimud dunya ilmuhu manshur. Yawa, yace kaga shi malamin duniya iliminsa ilimi ne wanda yake takaitacce, ilimin yana ba da shi ne wa zallan inda ya san zai samu wani abu. Ba za su yi tafsiri ba sai kun faɗi nawa da ku biya su. Baka isa ka kira shi a aurenka ba sai ya haɗa maka kwamiti, in ka je majalisar akwai kwamiti nawa da aka biya. Eh, walima fa za ka yi, wai malami ka je wajensa zai zo yi wa'azi, wai akwai kwamiti ɗin wa'azi nawa za ka biya. Kwamiti ɗin wa'azin su za su zauna da kai, to malam idan zai fita ana ba da 100,000. Eh, ai su sun sani malaman. Akwai ɗaya daga cikin malamai da wani ɗalibi muna tadi da shi, sun gayyace shi, ɗalibai ne fa da suka gama, wato ainihin suka gama harka, suka samu takardansu na diploma na anasin, suka kira shi ya je musu nasiha, amma suka gayyace shi sai ya haɗa su da kwamiti ɗinsa na wa'azi. Suka cire kuɗi, kuɗin mai, ɗalibai fa, ɗalibai suka cire kuɗin mai kusan 25,000 suka bashi. Sai daga baya aka turo musu aka cewa kuɗin yayi kaɗan, ba zai samu zuwa wajen ba. Wallahi bai je ba. Ka kaɗa motanka kawai ka je ka yi nasiha ka dawo. Aikin wa kake yi? Ka ce sai an biya ka, in ba kuɗi ba za ka je ba. Shi ne fa aikin malaman. Akwai wani malami daga cikin malamai, wani bawan Allah muke taɗi da shi, ce gayyatansa suka yi waje ne fa na sabbin musulunta a Port Harcourt. Yana ɗaya daga cikin malaman da suke jin turanci, Da su iya wa'azi da turanci. Aka ce masa akwai waɗanda suka musulunta, sabbin musulunta. Waɗannan Hausawan suka haɗa kuɗi akan cewa da su gayyace shi ya zo a bashi kuɗin mai da sauransu. Sai ya ce musu su haɗa, ya haɗa su da kwamitin akan su haɗa 500,000 a yi kuɗin jirgi. Idan ba an ba da kuɗin jirgi ba, ba zai je ba. Aikin wa kake yi? Malami ɗan duniya, kun mai da harkan addini a matsayin hanyar neman abinci a cikin ku. Su sun sani tarai warai muke kallon kowa, na rantsi da Allah. Wannan kuma banda fashin baki wanda idan muka ce da mu shiga sirrinka tsakanin ƙarya da kake wa Laraba kake ɗauko kuɗi, wannan kawai ayi shiru akai, saboda mun zauna da Laraban mun san su. Shi yasa ni ba wani malami makaryaci da zai zo ya kafa mun baki, dan na san su farin sani. Barin gaya ma, duk wanda yake mu'amala da Larabawa da mu'assasatul khairiyya, wallahi tallahi mun san shi mai cin kuɗin Laraba da sunan da'awa, sannan ai karɓo kuɗin da ya gina masallaci ba zai gina ba, ya ƙare a ginin gidansa. Duk mun san irin wayannan. Saboda ka ba wani rufa rufa da wani kwana da daka mai. In kaga ina magana akan malaman ka yi shiru, na san su ne kawai. Ka yi shiru, kar ka balle musu likin da ba za su iya toshewa ba. Shine kawai ka ja bakin ka yi shiru. Amma akwai azzalumai a cikin su, wannan shine, ba malaman Allah ba ne wasu. Yawa, ka yi shiru da bakinka kawai, kar ka ballo abin da baka san inda zai tsaya ba. Shine saboda haka wa alimul akhirah, akwai malami na lahira, ilmuhu mastur, iliminsa yakan takaita shi ne wajen yada shi. Sai dai abin nufi ilimin nashi yana takaita ilimin wajen wato ainihin sitarta kansa da mutuncinsa. Fattabi'u alimal akhirah, ya ce ku bi malamin lahira. Wa hazaru alimad duniya, ku guji malamin lahira. Ku guji malamin wato ainihin duniya. La yasuddannakum bi sharrihi, Allah madaukakin sarki zai tsare ku da sharrinsa. Allah madaukakin sarki ce inna kaseera min al-ahbari war ruhbani la yakununa amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Wannan su ne malaman me nake da malaman duniya kenan. Sun ɗauki salo irin na malaman ina, malamai irin na Yahudawa. Wannan kenan. Sun maƙala Fudail ibn Iyad ya ce al ulama'u kasir, ya ce malamai suna da yawa, wal hukama'u qalil, masu hikima yan kaɗan ne. Wa innama yuradu min al-ilmi al-hikma, ya ce ana nufin ilimi a nan al-hikma. Sai su zo su ce maka in sun ji irin wa'azi irin namu, ai baka ba hikima a ciki. Sannan kuma Allah madaukakin sarki a ayan fa ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati, sai ce mene? Wal mau'izatil hasana, sai ce wajadilhum billati hiya ahsan. Wallahi tallahi a ayan ne Allah ya ce ayi jayayya da ƙarya da abin da yake mai kyau, amma ba za su karanta ba su je har ƙarshen wajadilhum billati hiya ahsan ba, sai su dakata ana, saboda su damuwar su kullum abin da zai gamsar da mutane, abin da zaka je maka daɗi. Mu kuma ba a daura mu akan mu gaya maka abin da zai faranta ma rai ba. Yawa, ni nan shafe sati ina ma wa'azi, ina ganin kana dariya ma fa da sauranta. A da sauranta ai idan dai ba nan taba abin da kake yi ba, a babu kanta ai ba wa'azi ba kenan. A ba wa'azi ba ne wannan, ba wa'azi ba ne wannan. Kwanta a gida kawai yafi. Abin da kake yi shi ake gaya maka mai mara kyau ka gyara, shine wa'azi. Wannan kenan. Yace fa man utiyal hikmata faqad utiya khairan kasira. Wannan kenan, wanda Allah ya bashi hikima, ya bashi hikima, ya bashi wato ainihin kyauta mai kyau. Ya sake cewa wallahu alam, ya ce al fuqaha'u kasir wal hukama'u qalil, yani qalilun min al ulama'i man sana ilmuhu anid dunya. Yace kaɗan ne daga cikin malamai wanda ya takaita iliminsa, ya takaitar da ita, ya wato ainihin iya bakin kokarinsa, ya tsara kansa daga neman duniya. Wa talaba bihi al-akhirah, ya nemi lahira. Wal kasiru min al-ulama'i qad iftara bi ilmihi wal hukama qalil. Yace da yawa qad iftatana bi ilmihi, da yawa daga cikin malamai an fitine su da ilimin su, sai suka wayi gari damuwar su kawai abin da za su gamsar da mutane suke yi. Ya kawo hadisi daga Ma'amar bin Yasar yake cewa Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya ce man ta'allama ilman, duk wanda ya nemi ilimi, mimma yabtaghi bihi wajhullah, wanda ake neman yardan Allah da shi, la ya ta'allamuhu illa li yusibu bihi aradan min ad-dunya, ba ya nema ba ne face kawai sai dai dan ya tara duniya, lam yajid irfal janna yawm al-qiyama, ba zai ji kamshin aljanna ba ran tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Sannan ya sake cewa ya ce Ibn Mas'ud ya rawaito ya ce law anna ahlal ilmi sanu al-ilma, ya ce wallahi da ma'abuta ilimi da su tsara ilimin su, wa wada'uhu inda ahlihi, su ajiye shi a inda ya dace, sadu bihi ahli zamanihim, wallahi da sun jagoranci al'umman zamanin su gaba ɗaya. Yau me ya zubar da mutuncin malaman mu? Walakinnahum bazaluhu li ahli dunya, sai suka je suka sake ilimin wa wani wa yan duniya kawai, liyanalu bihi min dunyahum, dan ko su samu duniyar su. Fahanu ala ahliha, sai ma'abuta duniya suka kaskantar da su, su ma suka kaskanta. Yace sami'tu nabiyakum, na ji annabinku yana cewa man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'ad, duk wanda ya ɗauki damuwar duniya Ya sanya ta a matsayin damuwa ce wata bata kai komi a wajensa ba, to Allah zai mai masa gurbin damuwansa. Hamma akhirati, Allah sai ya ɗauki masa wato ainihin damuwar lahira, Allah ya mai masa. Kafahu Allahu dunya hamma dunyahum, sai Allah ya mayar masa, ya tsare masa wato ainihin damuwarsa da duniya. Wa man tasha'a bihi humum ahwalid dunya, duk wanda ya bibi kwazazzaban damuwan duniya, lan yubali Allahu fi ayyi awdiyati halaka, Allah ba ruwansa da wani kwazazzabo ya zai mutu. Allah ya datar da mu. Sai ya ci gaba da cewa ce kanal ulama'u qablana, ya ce malamai kafin mu, wancan lokacin fa yake fada, malamai kafin mu istaganu bi ilmihim an duniya gairihim, sun wadata da ilimin su akan neman duniya a wajen wasunsu. Kaji fakanu la yaltafituna ila duniyahum, ba ruwansu da yan duniya, ba ruwansu da wato ainihin dan siyasan da ba Allah ba ne a cikin zuciyarsa. Fakana ahlud duniya yubaziluna lahum dunyahum, sai yan duniyan suka wayi gari suna sake musu duniyan da su yi aiki wa addinin Allah, ragabatan fi ilmihim, domin kwaɗayin ilimin su. Fa asbaha ahlul ilmi yau, ahlul ilmi minna al yau, ya ce masu ilimi a yau sun wayi gari yubazziluna li ahli dunya ilmahum, su ne suke zuwa suna sake ilimin wa yan duniya, saboda haka ilimin ya zama bai da kima. Ragabatan fi duniyahum, domin suna kwaɗayin duniya da abin da za su ci. Fa asbaha ahlud dunya qad zahidu fi ilmihim, sai aka wayi gari yan duniya sun walakanta ilimin. Yawa, dan duniya sun walakanta ilimin. Ka duba kaga wani dan siyasa da ya je wajen wani malami, wai ya je masa ta'aziyya. Dan siyasan nan haka ya zauna yana ta faɗan maganganu wa malamin nan a falonsa. Wai malami yana gaya masa, ni ranka ya daɗe ba haka nake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe malanta ta lalace haka? Shi ba malami ba, shi ba malami ba, ya zo ya sa ka a gaba, wai shi wai dan siyasa ne yake nasiya wa wani wa malami a kasan nan fa, a falon malamin. Yawa, to abin da muke haskawa kenan a gane gaskiya shine kawai gaskiyar magana. Yawa, ya ce lamma ra'aw min su'i mawdu'ihim indahum, ya ce lokacin da suka ga mummunar matsayin da malaman suka lalace a kansa, fa iyyaka wa abwabi salatin, ya ce na hane ka ka iya wa kanka akan zuwa kofofin masu mulki. Kaji shi yasa nace bazan je ba. Yawa, sai ka tambayi dalili tukunna. Yawa, fa inna inda abwabihim yawa fitnan kama barikil ibil, ya ce domin a cikin su, a zuwa kofofin su akwai fitina da jarabawa. La tusibu dunyahum shay'an illa asabu min dinika mislahu, wallahi ba za ka samu wani abu na duniya da za su baka ba face sai lahiranka ya tabu da karantarwanka. Wannan maganan fa yi ta sama da shekara 1100 da wani abu. Yawa, mun zo muna faɗa kana cewa mene mene ne akan malamanku. Allah ya sawake. Muhammad bin Hussein yake cewa fa iza kana yakhafu alal ulama'i fi zalika zaman an taftinahum ad-dunya fa ma zannuka fi zamanina haza. Yace idan shekara 1100 ana tsoro wa malamai wannan abin, yaya kake ji wannan zamanin namu? Ya kake ji wai? Yace Allahul musta'anu, Allah kawai ya tsare mu. Ma a'azamu ma qad ajalla bil ulama'i min al-fitan, yi mamakin abin da malamai suka samu kansu a cikin fitina. Allah ya tsare mu. Ya kawo wani labari ya ce balagani anna min kalami Isa ibn Maryam, ya ce ya same ni cewa Annabi Isa dan Maryam an yi wani magana da yake faɗa, ce kaifa yakunu min ahli ilmi, ya ce ta yaya mutum zai kasance cikin mutane masu ilimi, inji Annabi Isa. Man sakhata rizqahu, wanda mutumin da yake bakin ciki saboda bai da kuɗi, kuma kai malami ne. Wa hataqara manzilatahu, ya kaskantar da kansa, ya je jikin dan siyasa yana gaya masa ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Wallahi wani malami yake gaya mun, ya ce wallahi akwai wata rana ya je shi maganan wasu kwangilansa ne, wani mutum yake gaya mun, ya je maganan kwangilansa, ya ce wani daga cikin wasu malamai ya shiga wajen wani kwamishina na budget and planning a lokacin, ya shiga wajensa, ya yi umarni su su shigo, sai ya shiga, ya shiga kawai sai wancan malamin ya taho, binjima kawai tura ƙofa ya shiga, ya daka wa malamin tsawa. Wani irin rashin hankali ne, muna magana da wani kuma zaka shigo. Ya ce a ranka ya daɗe, to ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, sai fita. Ka duba ka gani fa, nawa zai baka, me yake da shi, me zai baka? Saboda mene? Saboda kaskanci shine yana yawan zuwa wajensa, zuwa da yake yana kwaram hatta kai ma ya raina shi. Wallahi har ya raina shi, wallahi ya raina shi. Allah ya ji kan malam Inuwa Jahun mai rasuwa. Yawa, akwai wani lokaci ɗaya daga cikin gwamnonin da aka yi na Bauchi ya tura a kira shi, ya ce kai ni za ka kira? Ya ce ku koma ku je ku ce masa bai isa ba, ku gaya masa bai isa ba. Sai ga gwamnan ya fito a 25 Da motocinsa ya yi kwambo ya zo ƙofar gidan. Ya ce wallahi malam ba tura ne a kira ka ba, dan aika ne ya samu matsala. Yawa. Shine ya ce yaushe malanta ta lalace haka, siyasa hauka ne? Shugaba gwamna dan siyasa ya tura ya ce a kira ka, kana malami, duk abin da yake nema ya ce ya zo ƙofar gidana. Yawa. To wannan su ne malaman Allah. Shine magana. Amma ba kama hanya ka je kana mene? Bunjimun bunjimun kana tafiya tsakanin abin nan ɗinsa. Allah ya sawake. Allah ka raba mu da jarrabawa. Idan matsayinka ya kai a malanta, malami na iya zuwa wajen shugaba amma nasiha kan kai shi ba wai kudirin zuciyarsa ba ko kwaɗayi ba. Akwai lokacin da zaka je ka samu shugaba, musamman idan matsayinka ya kai, iliminka ya kai, ka je ka samu shugaban ba fa kwaram ka je yi ba. Ka je ne ka masa nasiha akan abin da ke faruwa a cikin gari na al'umma, ka isar masa da koke-koken al'ummansa. Wannan halal ne a musulunci, musulunci ya yarda da wannan. To amma wai malamanmu da yawa da suke zuwa, su waye suke zuwa su je su yi nasiha a cikin su? Eh malam, suna zuwa ne su baje aljihunsu a daga bayan but a mene a ajiye musu. Allah ya kyauta. Yace to wannan bai kamata ya zama malami ba. Wa qad alima anna dhalika min ilmi Allah wa qudratihi, kuma malami ya san cewa lalle wannan yana cikin ilimin Allah da ikon Allah, kuɗi na Allah ne, Allah shike bayarwa. Wa kaifa yakunu min ahli ilmi, ya ce ta yaya mutum zai zama mai ilimi? Man ittahama Allah fi ma qadahu, a halin yana tuhuman Allah akan abin da Allah ya wakilta masa na talauci, walaysa yarda shay'an asabahu, bai yarda da abin da Allah ya bashi ba. Kaifa yakunu min ahli ilmi, ta yaya zai zama malami? Min masirihi ila akhiratihi, daga yanzu sa zuwa lahiransa, wa huwa muqbilun ala dunyahu, damuwarsa kullum ya zama uba wa siyasar Najeriya ne, ba damuwarsa ya zama malami ba na Allah ba. Ta ina zai zama malami? Ta ina? Wa kaifa yakunu min ahli ilmi min dunyahum asara indahu min akhiratihi, ga duniyarsa ta fi masa lahirarsa. Yace ta ina? Allah ya ce ba zai taba zama haka ba. Yawa. Saboda haka ya ce yake cewa abin da ya kamata shine wa kaifa yakunu min ahli ilmi man yatlubu al-kalama li yuhaddisa bihi wa la yatlubu li ya'mala bihi. Yace ta ina zai zamo malami yana karanta hadisai ne kawai dan ya faɗa wa mutane ba dan ya aiki da shi ba. Yau ba duka haka malaman suke ba. Yace ya karanta hadisin fa riƙe carbi ba addini ba ne, amma zai ce maka wai mene? Wai ai an halatta wani waje, shi kuma zai riƙe ba. Ya karanta ne dan ya zo ya gaya maka yawa magabaci wane ya ce an faɗa cikin littafi kaza shafi na kaza, an faɗa cikin littafi kaza shafi na kaza, an faɗa aya na kaza, aya na kaza, nan ba na kaza. Amma mene? Amma shi ba zai aikin ba, ba zai yi ba. Allah ya sawake. Yawa. Yace inna Allah azza wa jalla yuhibbu al-alim al-mutawadi wa yabghudu al-jabbar wa man tawadda'a lillahi wa rasallahu al-hikma. Yace Allah yana son malami mai kankan da kai, yana kuma kin malami wanda yake mai jiji da kansa. Innakum fi zamanin ashhab. Wato ainihin Ibn Hazm yana faɗa ya ce na ji Malik bin Dinar na faɗa ya ce innakum fi zamanin ashhab, ya ce ku kuna cikin zamani ne wanda take cike da rudani. La yubsiru zamanukum illa al-basir, ba mai duba wannan zamanin ya fita a cikin talami lafiya sai mai kwanya da sanin ya kamata, sai wanda Allah ya taimake shi. Innakum fi zamanin nafakhatuhum qad intafahat alsinatuhum, ya ce wato ainihin fi afwahihim, ya ce kuna zamani ne wanda tumbunan malaman wato ainihin ya fi cikin su isar da sako. Tumbi kaga malami da tumbi didi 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 da kyar yana motsi. Yawa. Wa talabu dunya bi amalil akhirah, suna neman aikin da ake karatun hadisai a haddace a nemi lahira, su duniya suke nema da shi. Yawa. Su samu motoci, su samu manyan masallatai a gina musu. Fa hazaruhum ala anfusikum, ya ce ku kiyaye kanku da su. Kaji lokacin da muke faɗa maka muna gaya maka malamin ka ya gyara ne, dan kungiyanci malamin ka ya gyara ne. Yawa. La yuqiukum fi shabakatihim, kada su je su jefa ku a cikin kejin su wayannan malaman, ku kiyaye kanku. Gargaɗi ne. Ya alim, ya ce ya kai malami, anta alimun ta'kulu bi amalika bi ilmika, kai malami ne kuma kana ci da iliminka? Kai malami ne kana ci da iliminka? Sai an baka kuɗin tafsiri, sai an baka kuɗin kaza, a kawo a cikin dabbobin da aka kawo a yanka wa marayu sai kun cire naku, a kayan marayu sai kun cire naku. Ya alim anta tafkharu bi ilmik, ya kai malami kana alfahari da iliminka? Ya alim anta alimun tukasiru bi ilmika, kai malami ne amma wai kana kafafa da jiji da kai da iliminka, a gaya maka ce babu wanda ya isa ya gaya maka. Ya alim anta alimun tastatilu bi ilmika, law kana hadha ilmu talabtahu lillahi La ru'ya zalika fika wa fi amalik. Yace wallahi wannan ilimin da dan Allah ka nema da an gani a jikinka da aikinka. Yawa. To bari ka ji magana mafi hatsari. Yace Muhammad bin Hussein ya ce fa in qala qa'ilun, idan kace fasif lana akhlaqu haula'i ulama, siffanta mana halin wayannan malaman, ilmuhum hujjahu hajjuhu, wato ainihin ya ce wato ainihin saboda mu samu hujja akan ilimin su, hatta iza ra'ayna man yusharu ilayhi bil ilmi itabarna ma zahara min akhlaqi, fa iza ra'ayna akhlaqan la tusil bi ahli ilmi ishtadamnahum. Yace ka siffanta mana su, wato ainihin in muka gansu mu gane su, in mun gansu mu gane wannan ba ɗabi'un malamai ba ne. Yace kila zan ce na'am, sanazkuru min akhlaqihim ma iza sami'aha man yansubu ila al-ilmi raja ila nafsihi fatasaffah amrahu, fa iza kana fihi khulqun min tilka al-akhlaq al-makruha al-mazmuma istaghfirullah. Yace in kana da wannan halin mummuna ka nemi gafaran Allah, malamin ka gafaran Allah ya kamata ya nema. Wastarji arruja'a ila Allah, ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Yace fa min sifati fi talabi ilmi la yatlubu al-ilma bis-sahwi wal ghafla wa innama yutlabu min al-ilmi ma asra ilayhi hawahu. Yace daga cikin wayannan malaman su ne wanda suke neman ilimi dan abin da ya dace da son zuciyarsu. An faɗa an faɗa Qur'an convention bid'a ne, zai iya zama bid'a, sai suka kuma suka ce wai a'a sai an jingina shi zuwa ga addini. To kuma me yasa kuka ce Qur'an? Ku cire Qur'anin to. Yawa, ku cire Qur'anin, ku ce conference convention kawai, ku ce taro kawai. Amma Qur'ani shine tushen addini na farko. Sannan zuwa ga maka cewa maganan da kake yi batu ne na an jingina shi zuwa ga addini, ka ce wai baka jingina zuwa ga addini ba, to ka cire maganan Qur'ani a ciki, ka kawo ta kalma ka zo ka saka, dan Qur'ani shine tushen addinin, usul na farko kenan. Yawa, to za su ɗauki abin da ya dace da son zuciyarsu ne, wannan kenan. Sai ce fa in qala kaifa, in ka ce ta yaya, laysa muraduhu fi talabil ilmi annahu farada alaihi liyata'allama kaifa ya abudullah, ba yana yi ba ne dan ya bauta wa Allah ba, fi ma ya abudu min ada'i fara'idihi, cikin abin da zai bayar wato ainihin na farilla, wato ainihin farillan da Allah ya wajabta a kansa, wa shinabi ma harimihi, da abin da Allah ya haramta. Innama muradu fi talabihi, abin da yake nema an yuksira ta'aruf, a san shi. Su ne jagorori yanzu, su ne shugabanni a sama. Annahu min tullabil ilmi, ko shine yana cikin manya-manya masu kwanya. Wal yakun indahu, fa iza kana indahu hadhabun hadiba nafsahu, idan ya kasance yana cikin wai mutanen da ake ganin suna karatu, to sai tsarkake kansa. Wa kam ilmin iza sami'ahu aw hafizahu sharafa bihi inda al-makhluqina sara ilayhi wa khaffa fi talabihi, wa kullu ilmin wajaba alayhi fima bainahu wa bain rabbih ay ya'lamahu fa ya'malu bihi saqula alayhi talabuhu. Duk wani ilimin da ya sani wanda zai hada shi da Allah, to wani ilimin na nan na mene yana yakan zama wato ainihin mai girma a kansa. Wannan magana na da yawa, bari mu zo nan wajen saboda mu takaita shi. Yace inna kasura ulama fi asrihi fa zakaru bil ilmi ahabba an yaskura ma'ahum. In zakara ulama, idan aka ambaci malamai daga cikin halin irin waɗannan malaman, idan aka ambaci malamai a zamaninsa, fa zakaru bil ilmi, sai aka ambace su da ilimi, ahabba an yuzkara ma'ahum, abin da zai fara ji shine dan me yasa ba ambace shi a cikin malamai ba shi. Zai yi ta bibiyan malamai dan a sa shi a cikin malamai. In su ilal ulama an mas'alatin fala yas'al huwa, falam yas'al huwa, idan da za a tambayi malamai shi ba a tambaye shi ba, sai ce mu me yasa ba ku bugo mana tambaya? Ahabbu an yas'ala, sai ya so shi a tambaye shi, kama su ila gairu, kamar yadda aka tambayi wani sa. Wa kana aula bi an yahmadallaha rabbahu idza lam yas'al, kuma ya kamata ne idan ba tambaye shi bai gode wa Allah, amma a'a, yawa, amma a'a, shi abin da yake buƙata shine mene? A tambaye shi duk wani abin da ya kama. Yawa, duk wani abin da ya kama na ilimi to a tambaye shi. Idan ba ku tambaye shi ba to ku mene? Wato ainihin ba kwa cikin malamai, ko kuma ba kwa cikin mutanen da ya kamata wato ainihin ya bibiya kenan. Wannan kenan. So saboda haka akwai maganganu da yawa, na ga kuma ga lokaci ya ja sosai, yana ga ya kamata mu takaita ne, gobe ya kamata mu karasa karanta wannan abun. Akwai maganganu masu muhimmanci a nan wajen sosai wanda ya kamata mu karanta su. Insha Allah ta'ala ina ga za mu takaita haka. Idan gobe muka zo za mu karanta wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, sai mu tashi akan maganar malaman Allah, siffofinsu da malaman da suke yan duniya ne, ulama'u daula. Malaman ayi dama Sheikh Usaimin ya kasa su gida uku shi. Yace akwai ulama'u milla, akwai ulama'u umma, akwai ulama'u daula. Yace ulama'u milla su ne malaman Allah. Su ne waɗanda su damuwarsu addinin Allah ya tafi ne, su yi aiki wa addinin Allah. Ba damuwarsu rigar da za su sa ba, ba damuwarsu kayan da motocin da za su hau ba.
Yawa, akwai ulama'u umma, su ne wanda suke bibiyan abin da mutane suke so. Gobe da mu yi bayani akan su. Akwai ulama'u daula, su ne malaman da su malamai ne na gwamnati. Don abin da gwamnati in ta yi nan yiwu, to su ma suna nan yiwu da su bi ta. Ba maganan a zauna a yi nasiha da abin da zai gyara al'umma, wannan baya cikin kesin su. Ko ku ci ko ku sha, duk matsalan ku ne wannan. Yawa, da su kakaba muku ku yi zabi, ku zabi wanda su suke so, wanda za su ci abinci, ba wai wanda ya dace ba. Allah ya samu wanye lafiya. So wannan shine. So saboda haka nasiha nake wa ɗaliban ilimi, ka tsaya a iya matsayinka. In ka san kadara nafsika zaka zauna lafiya, amma kar ka buɗe wa malamin ka aikin da ba zai iya tarewa ba. Sosai ƙwarai da gaske. Yawa, saboda haka mu karatu muke yi, kuma za mu buɗe ne mu karanta. Yawa, in ka isa ka buɗe kai maka karanta, shine kawai iyakanta kenan. Mun wuce lokacin na ga ya kamata, lokaci ne muke ciki na qara'atu, na karanta, ba lokacin samitu muke ba yanzu. Na ji wannan ba hujja ba ne, na karanta ga inda yake, shi muke buƙata. Wannan kawai shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma mutane su tantance tsakanin menene ake kira da suna alfahari, me ake kira da suna faɗin gaskiya, me ake kira da suna girman kai, me ake kira da suna girmama kai. Girmama kai daban, girman kai daban. Yawa, girmama kanka ne ka takaita da abin da yake hannunka. Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sharaful mu'mini salatuhu bil layl, daukakan mu'mini shine ya tashi cikin dare yi sallah. Yace wa izzuhu, jiji da kan mu'mini shine alistikfafu amma fi aidin nas, ya kame da abin da ke hannun mutane, zama ba ruwan shi da shi. Ga hadisi na cikin sahihul jami. Saboda haka mu ba za mu nemi abin hannunka ba, kuma muna roƙon kada Allah mana jarraba da talaucin da za mu iya nema a hannunka. Wannan shine. Allah ya takaita mu da wadatan zuci, dan abin da muka samu mu hakura da shi. Yawa, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na so har mu dan kwankwasa Shehu Inyasi, amma dai Allah ya kai mu gobe. Kwarai da gaske akwai maganganu da ya a nan wanda suke wasu maganganu sai a hankali, har kisan kai sai da yi. Yawa, to Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala. In mun zo inna dina inda Allahil Islam, insha Allah ta'ala nan ne gaban da za mu yi magana a kansa. Akwai inda Shehu Inyasi yayi kisan kai wanda ya kamata iyalansa su je su nemi dama, su mene, su nemi dama su je su biya diya. Yawa, ya taba kashe mai gadinsa. Wannan kenan sosai. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai su neme shi su biya diya malam, in ba haka ba kaga ai kiyama abin nan na bin sa. Tunda ya batar da rayuwarsa, ya batar da shi, an neme shi an rasa gaba ɗaya. Yawa, to kuma wai shine wane? Wai shine gausu. Ya hada cewa in baka bi shi ba, mutumin da ya kisan kai, wanda ma ana shari'a musulunci kashe shi da ya kisan ganganci ne, kashe shi za a yi ana shari'a musulunci. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Yawa, to sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ji. Eh, ya tura shi. A su abin da suka faɗa suka ce ya kashe shi ne, ya batar da rayuwarsa gaba ɗaya. Bari ma Allah ya kai mu gobe za ku ji. Kuma da ka ji da wani addini yake tallatawa. A ƙarshe idan mutum ya zo mutuwa, manzo Allah ya ce ku jaddada masa la ilaha illallah ne, amma shi cewa a jaddada masa ɗariƙa. Haka sai a hankali yayi. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, lokaci ya ja sosai, mu dakata haka. Ina ga insha Allah ta'ala masu tambayoyi, na'am, tambaya ɗaya za mu iya amsa. Na'am malam, bismillah.
Tambayar shi ne, ina ganin mafi yawan mata a nan wurin nan, wani suna zuwa sai an siya hakan nan, suna saye-saye, wasu kuma suna kasuwanci a wurin nan, wasu kuma kwada cefanen gidansu ne, sai su je da kansu mata.
Na'am. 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 Na'am.
Wasu kuma musamman kuma su shiga keke napep suna zuwa Muda Lawal, suna sauraka suna sayar haka a cikin gidaje.
Na'am. Na'am.
To shi ne nake son a mun bayani shin abin.
Hukuncin kasuwancin mace musulma kenan kake magana. Hukuncin kasuwancin mace musulma ba haramun ba ne a shari'ar musulunci. Idan mace tana da dukiya tana iya kasuwanci. Nana Khadija tana kasuwanci. Yawa, Zainab bintu Khuzaima har ana kiranta da suna Ummul Masakin. Matar manzon Allah ne ana kiranta da suna wato ainihin baya goya marayu, uwar marayu, saboda yawan ciyarwa da take yi. So saboda haka suna kasuwanci. Ummu Khuzaima kuma yar kasuwa ce, Zainab bintu Khuzaima tana kasuwanci sosai. Akwai ɗaya daga cikin yakukuka da manzon Allah ya yi, an yi yaƙin ne a matsayin mene, wata mata ne daga cikin musulmai a kasuwa, wani bai hude ya taka mata zani, sanadin yaƙin kenan. So saboda haka kaga kenan ya gwada mata suna zuwa kasuwa. Iyaka ko mace idan da ta je kasuwa ana so ta takaita, ta mutunta kanta, banda dogon taɗi da wanda kika je kasuwanci wajensa. Ki sayi kayan ki, ki bar wajen. Musulunci bai baki dama ki zauna kina taɗi da mijin da ba naki ba. Ya halatta ta yi kasuwanci a cikin gida idan babu barna.
Inda barna ba kowace mace ne take da hankalin da ake iya bana ta yi kasuwanci ba. Za ka duba hankalinta da tarbiyyarta da sanin ya kamata. Akwai ta fara kasuwancin da ta rusa ma gida, ta rusa tarbiyyar matan anguwa gaba ɗaya. To kaga za ka ɗauki zunubin kai ma. So saboda haka sai a lura da hankalinta, sanin ya kamata da nasihan da ake mata. Ita kuma ta ji tsoron Allah, kada ta fara kasuwanci ta tara dukiya, shikenan rashin kunya kuma babi babi, sala sala wa miji. Wannan bai kamata ba. Amma babu laifi mace ta yi kasuwanci. Cikin sabon manzo Allah matansu akwai yan kasuwa, manzo Allah ma matansa akwai yan kasuwa, suna yin kasuwancin su. Wannan babu laifi akai, amma ya zama babu barna a ciki. Kuma ya halatta su je kasuwa su yi sayayya su dawo, babu barna a ciki, wannan babu laifi akai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, ina ga mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah kai mu da lafiya. Amin amin.